Mu'amala makami ne na rayuwa na ƙarshen ƙarshe. Matan da bata da mu'amala a gidan aurenta ba za ta zauna lafiya ba. Matan da bata da mu'amala a wurin aikinta ko wurin sana'anta ba za ta zauna lafiya ba. Matan da bata da mu'amala a inda take karatu ba za ta zauna lafiya ba. Za ki gana cewa wasu kawai za a zauna ana ganin wata mata sai a ce, "Kai, wannan matan tana da haƙuri wallahi. Ina kuka santa?" Saboda mu'amalanta ne yasa ake cewa tana da haƙuri. Kai, wannan matan ta, ina son wannan matan, sai ki ga Allah ya sa wa mutane son ta saboda iya mu'amalanta. Duk iliminki, duk kuɗinki, duk mulkinki, duk iyawanki, idan ba ki da mu'amala to akwai matsala. Ba za kuma ki taɓa samun mu'amala, ki iya mu'amala ba, sai kin zama mai haƙuri a rayuwa. Masu mu'amala, yanzu misali, muna da ƙabilu, muna da ƙabilu, wasu za a samu ba musulmai ba ne amma sun yi mu'amala. Za ki je kasuwa, za su ga za a siya abinsu, kafin ki ankara sun kawo miki ruwa, sun baki ruwa. Kafin ki ankara za ki ga sun kawo miki lemo, sun baki lemo. Kin zauna, mu'amala ce. Gobe in kika zaga kasuwa, kika zaga kasuwa, sai kika kin rage kuɗi. Wallahi ina neman ruwa ban samu ba, amma na san shagon can idan na je akwai ruwa, za a baka ruwa. Bari in je in siya wani abu a shagon. Ya ci riban mu'amala ko bai ci ba? An ci riban mu'amala ko ba ci ba? To mu'amalan mutum wata rana kana nunawa ne ba ka son kanka domin ka zauna da kowa lafiya. Ba wai dan ba za ka iya dambe ba, za ka iya dambe. Ba wai dan ba za ka iya mai da zagi ba, za ka iya mai da zagi. Ba wai dan ba za ka iya cima wani mutunci ba, ai shi zagi da cin mutunci ba a siyan shi, kowa da shi ake haifansa. Ba shi yasa ake ba, mutunci shi ake zuwa a nema da kuɗi. Amma rashin mutunci kowa yana da shi kuma kowa ya iya shi. Sai dai an danne ka saboda ana so ka zama mutumin kirki da kima da daraja. Ba a son wannan ya lalata maka rayuwa. Muna ganewa? Sannan kada ki zamanto mai girman kai a rayuwa. Da fatan Aisha tana jina. Kar ki zamanto mai girman kan a rayuwa. Mutane da yawa ba su san girman kai ba, ba su san me ake nufi da girman kai ba a rayuwa. Ya ɗazun na gama magana kan mu'amala ko? Idan kina da mu'amala kina da uzuri. Wallahi ni kaɗai idan na kwanta wata ran dole zan tashi raina a ɓace, kuma ba a mun komai ba. Idan ina da ƙawa yau, ko ina da miji, ko ina da yaya, dole wata ran haka kawai in ji ina jin haushin su, kuma ba wani abu suka mun ba. Idan ban iya controlling wannan ɗin ba, ina jin na fi ƙarfi yau dan ta miki kaza, kina ji, sai ki ta dinga wani jiji da ƙanshi tana kaza kaza, ni na daina mata magana. Kin daina mata magana, shedan ya ci galaba a kanki. Ladan zumunci ya rarraba shi. Abin da yake so ya wulaƙanta ya wulaƙanta. An samu matsala. Allah ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Amarya, Allah Ubangiji ya zaunar da ke lafiya. Mu ƙara haƙuri a rayuwa, mu zauna a aurenmu, mu taimake yaranmu, ƙannenmu, yayinmu su zauna a aurensu, mu taimake maƙotanmu su zauna lafiya a aurensu. Idan muka duba, ba tsadar rayuwar da ake ciki ba ne matsalar. Idan kika kashe aurenki yanzu kika koma gidanki, gidanku da kika rena, wallahi sai kin daina zama. Wannan shine, sai kin kasa zama a gidanku yanzu. Amma idan ni Juwairiya zan ɗaga hannuna cikin dare in yi addu'a, ku da kuke nan cikin sallolinku, cikin sadakokinku, karatun Kur'aninku, da duk wani ayyukanku na alkhairi, mu taru mu haɗa, mu taru mu yi wa juna addu'a. Allah zai ba mu alkhairan da ba ma zato. Allah subhanahu wataala zai tare mana masifu da bala'i ta yadda ba ma zato. Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu, ya iyar mana abin da ba za mu iya ba, ya sa mu cika da kyau da imani. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الله الله لا أشرك. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.